Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ki samu abin da za ki dogara da shi kafin ya dawo. Kin san fa maza ba su da alƙawari. Kar ma ki je ya dawo ya ce ya wuce ajinki. Haka wata ƙanwata ita ma duk gidanmu ita ce ta auri matsiyaci. Abin da za su ci ma sai ya yi kame-kame. Haka za ta zo gida ta kwashi kayan abinci ta kai masa. Ƙarshe dai kayan ɗakinta ta siyar da duk wata kadararta ta ba shi kuɗin ya tafi Makka. Haka ta zauna a ɗaki daga ita sai katifa. Baya aiko mata komai sai dai ta dinga ci da kanta da 'ya'yansu biyu. Shekararsu 3 a can. Ashe tun kafin ya dawo ya samu wata ƙaramar yarinya sun daidaita. Ya yi ginin gidansa. An saka rana sai da bikin ya zama saura sati 2 ya dawo. Ita tana ta murna miji zai dawo. Tana shiri sai ya ce mata ai bai gama gyaran fat ɗinta ba. Ya ma ƙi kai ta ta ga gidan. Sai da auren ya rage saura kwana 3 sannan ta san zai yi aure. Kuma aka yi auren suka tare da amarya a sabon gidan. Ƙarshe da ta je gidan ta ga ashe ginin fat ɗaya ne ma kenan amarya ya gina mawa. Ta tashi hankalinta ta dinga yi masa tijara. Wallahi janta yayi ya tura ta waje. Da ƙyar ya kama mata gidan haya. Wulaƙancin safe daban na dare daban. Amma ta nace ta ƙi rabuwa da shi. Na kai miki ƙarshe watansu 6 haka kawai ya zo ya ce ya sake ta. Babu laifin tsaye babu na zaune. A satin ya tattara amarya suka koma Makka. Kin ga namiji bai kai ka zauna kana jiransa ka ƙi neman na kanka ba. Nuratu ta ce gaskiya na tausaya mata. Allah ya mata sakayya. Wasu kan ba su da alƙawari. Zara ta ce ki ma daina cewa wasu, dukansu haka suke fa. Don haka ni namiji a gefe nake jingine shi, na yi ta harkokina shi ya sa hankalina a kwance yake. Me ake da namiji? Nuratu ta ce anti ba za ki ce haka ba. Miji ko yaya yake akwai wani amfani da yake maka. Yanzu wannan ba gidansa ba ne kike zaune? Ƙila shi yake ciyar da ke. Kin ga ko iya wannan ai wani abu ne. Zara ta taɓe baki ta ce tunda kin kasa fahimta idan ya kwaɗa ki da ƙasa za ki gane. Ga dai ƙanwata nan yanzu ta ma ƙi yin aure saboda takaicin abin da ya mata. Ta jingina maza a gefe tana ta kasuwancinta. Nuratu ta ce anti Zara me yasa ita ba za ki haɗa ta da wannan hajiyar ba? Zara ta ɗan yi jim ta ce ai ita kasuwanci take ta yi. Nuratu ta ce yana da amfani ni ma zan samu na fara in sha Allahu. Suna cikin firar mai aikinta ta shigo. Ita ma yarinya ce Nuratu ta girme ta. Zara ta ce ga Safiya nan ta dawo aiken da na mata tun safe gidan ƙawata. Kin ga yanzu gyara gidan za ta yi. Mu shiga daga cikin ɗaki mu ba ta waje. Nuratu ta ce to. Ta kalli Safiya ta ce sannu da aiki. Suka shiga ɗakin Zara ta hau cire kaya tana cewa bari na yi wanka. Nuratu ta kau da kai kafin ta fito daga wankan ta koma falo tana taya Safiya aikin. Zara ta fito tana cewa Nuratu, a kan me za ki taya wani aiki? Ke kuma Safiya, ban yi miki gargaɗi irin haka ba? Nuratu ta ce, a'a anti, kin san fa ni ba na son zama haka haka babu aiki. Zara ta ce, ki ƙyale ta mu yi firarmu. Yanzu ma wasu riga da wando ta sako, abun babu tsari. Nuratu dai sai ta fice ta koma tsakar gida, ta zauna a baranda, ta kunna datarta tana taɓa chatting. 12 tana yi ta shiga ta yi mata sallama ta koma gida. Ta ɗora girki. Da Nawwara ta dawo ta tambaye ta ya ta ji zaman gidan Zara. Nuratu ta ce babu damuwa. Haka dai ta wuni tana tuna tayin da Zara ta yi mata. Tana tunanin duk mai son ka da arziki ba zai so ka faɗa wannan hanyar ba. Tun daga ranar Nuratu take zuwa gidan ta yi ta janta da fira. Abin da yake ba wa Nuratu mamaki bai wuce duk rabin firar Zara tana yi ne a kan matan da namiji ya ƙuntata musu. Ƙarshe suka shiga maɗigo kuma sun samu riba, yanzu suna rayuwa mai inganci. A zuciyarta har ta fara tunanin anya kuwa ita ma ba ta maɗigon nan? Yanayin shigar da take yi Nuratu ba ta so. Don haka sau tari tsakar gida take tafiya ta zauna ta yi ta danne-danne a wayarta. Zuwa yanzu ta san duk 'yan gidan ba 'yan ɓangaren Zara ba ne. Zara akwai ɓangaren surukarta. Wata rana Nuratu tana zaune tsakar gidan, matar ta fito da kwando a hannunta. Ta ga Nuratu a zaune, suka gaisa, ta ce, ke baƙuwar Zara ce? Ta ce, eh, daga nan maƙotanku ne, ai kullum ina shigowa. Ta ce, masha Allah, zo ki taimake ni da cirar zogale. Nuratu ta tashi ta bi bayanta zuwa ɗan lambun gidan da yake can bayan ɗakunansu. Matar tana cewa, mai aikin nawa ce ta tafi garinsu tun safe. Na ce wa Safiya idan ta gama yi wa Zara aikin ta shigo ta yi mini, amma kin ga da yake ban isa ba sai aka hana ta ta shigo. Nuratu ta ce, ki yi haƙuri Hajiya, ƙila ba ta gama ba ne. Matar ta taɓa baki ta ce, ke dai ciro mini, Allah ya miki albarka. Da Nuratu ta ciro mata sai ta kai mata har ɗaki ta zauna tana cewa, Hajiya, bari na gyara miki ma. Ta ce, na gode kuwa, wai dambu nake ta sha'awar ci. Nuratu ta ce, ai dambun ma ni zan miki gaba ɗaya. Hajiya ta ce, ba za a neme ki a gida ba? Nuratu ta yi murmushi, don haka kawai matar ta kwanta mata. Ta ce, a'a, babu mai nema na daga gida. Nawwara nake, daga gidan Nawwara nake, ni ƙanwar mijinta ce. Idan suka tafi aiki sai ni kaɗai a gidan. Duk sai zaman ya gundure ni, shi ya sa nake shigowa nan sai 12 nake komawa gidan na ɗora girki. Hajiya ta ce, to ni ashe na samu ƙawar fira. Kin gan ni nan sai dai na ta jin rediyo. Dama Raiha ce take taya ni aiki. Ita kuwa ko tana nan ma ita da babu duk ɗaya. Ba ta da aiki sai na danna waya. Idan ta gama aiki sai dai ta kulle ɗaki. Nuratu ta yi murmushi ta ce, ai wasu ba sa son magana dama. Ta ɗora dambun kenan sai ga Safiya ta zo, wai ana kiran Nuratu. Hajiya ta taɓa baki ta ce, je ki, dama ita ba ta son kowa ya raɓe ni. Nuratu ta ce, yanzu zan dawo ai, sai na ƙarasa miki dambun nan. Tana zuwa ɗakin Zara, Nuratu, Nuratu, me kike yi a ɗakin matar can? Nuratu ta ce, aiki nake taya ta. Na ga bana komai ne ina zaune. Bai kamata a ce tsohuwa ta rasa mai taya ta aiki ba. Zara ta ce, ƙyale ta, ita ta ga za ta iya. Ai daga yau kar ma ki sake shiga sashenta. Nuratu ta ce, amma fa na yi mata alƙawarin zan yi mata girki. Kin ga har ma na ɗora, bari na ƙarasa mata. Ba ta jira cewar Zara ba, ta juya ta koma. Tana shiga Hajiya ta ce, ya kika dawo? Nuratu ta ce, dama wani abu na nuna mata inda na ajiye. Hajiya ta ce, kin dai ɓoye mini.
Na san halin Zara, ai wannan Safiya 'yar kirki ce, tana son kyautata mini, amma ta hana ta, tana cutar yarinya ƙarama ba 'yar uwarta ba. Nuratu ta ce, Allah ya kyauta. Suna ɗan taɓa fira har ta gama, sai 12:30 ta koma gida. Tun daga ranar sai ta samu wajen zuwa. Idan ta je suka gaisa da Zara, sai ta tafi wajen Hajiya ta yi mata aiki tas, kuma su sha fira. Zara tana da 'ya'ya mata guda biyu, da 'yar shekara 9 da 'yar shekara 6. Kuma ko su ba ta barin su su shiga ɓangaren Hajiya. Ƙarfe uku suke tasowa daga makaranta. Zuwa lokacin Nuratu ta tafi gida, kuma ba ta taɓa zuwa gidan, ba ta zuwa gidan Asabar da Lahadi. Shi ya sa ba ta san komai a kan yaran ba. Bai fi sau uku ma ta taɓa ganin su ba. Bayan ɗayan part ɗin na facakalar Zara ne, ita ma kullum aiki take fita. Nuratu ba ta ma taɓa ganinta ba. Ta dai ga mijinta sau biyu, mijin Zara kuma ta san baya gari, ba a garin nan yake aiki ba. A hankali ta lura da yanayin takura da Safiya take ciki a gidan. Abu kaɗan za ta yi mata kuskure sai Zara ta yi ta zaginta har da duka. Sai kuma wani abu da ta kasa fahimtar ma'anarsa. Duk da wannan tsangwamar da take yi wa Safiya, wata rana sai ta zo falon Zara ta ga babu kowa, sai ta daɗe a zaune, sannan ta ga Safiya ta fito daga cikin ɗakin gadon Zara kuma da alamun damuwa a tare da ita. Yarinyar gaba ɗaya ba ta da sakewa a gidan. Ranar da Nuratu ta gane ainihin su wane ne Zara da Nawwara, ranar ta zagaye lambun gidan don kwasowa Hajiya kayan shanya da ta wanke mata. Kawai ta ga Safiya zaune a wajen ta kifa kai tana ta kuka. Haka kawai take tausayin yarinyar, tana son shiga harkarta amma babu dama. Idan ta so su yi fira ita Safiya da kanta take ƙi, sai ta ce Anty Zara za ta yi mata faɗa, don haka ta rabu da ita. Nuratu ta ƙarasa ta ɗago kanta tana cewa, Safiya, lafiya kuwa? Dukanki ta yi? Ta miƙe tana kakkaɓe jikinta, ta girgiza kai ta ce, a'a, babu komai. Za ta tafi Nuratu ta janyo hannunta ta zaunar da ita a kujerar da suke wajen. Ita ma ta zauna ta ce, Safiya, kuka baya maganin matsala. Na san ba kya jin daɗin zaman gidan nan, amma kowa da kalar ƙaddararsa. Don Allah ki yarda da ni, ki faɗa mini matsalarki. Ita matsala idan ka furta ko ka tattauna da wani, ko da ba zai yi maka magani ba, za ka ji sauƙi a zuciyarka. Mene ne ya same ki? Safiya ta tashi tsaye za ta tafi ta ce, babu komai Anty Nuratu. Nuratu ta mayar da ita ta zauna, ta duƙa kai, ta riƙe hannunta biyu ta ce, don Allah Safiya, ki ɗauke ni tamkar 'yar uwarki ko iya na yau ne. Ki gwada faɗa mini damuwarki. Ko ba zan iya magance miki ba, ƙila na ba ki shawara da za ta yi miki amfani. Safiya ta ɗan yi waige-waige don tabbatar da babu wanda yake kallon su. Sannan ta ce, Anty Nuratu, na gaji, na gaji da zaman gidan nan. Na gaji da abin da Anty Zara take mini. Tana ta cutata. Ga shi har yanzu kullum ƙaiƙayi nake ji. Farin ruwa mai wari yana fito mini har da ƙuraje. Gaban Nuratu ya faɗi. Duk da ba ta gama tantance ainihin abin da take nufi ba, ta ce, ban gane ba Safiya, ki mini bayani dalla-dalla. Safiya ta ce, tun da na zo gidan nan, Anty Zara take lalata da ni. Na kasa faɗa wa kowa. Ta fashe da kuka. Nuratu ta ji tamkar an zare mata laka a jikinta. Ya yi sanyi ta ce, Safiya, ina iyayenki suke? Me yasa ba ki faɗa ba? Kika zauna take kashe miki rayuwa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.